Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, OFR PhD, ɗan jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari. Na tsaya a gare ku, ya ku jama'ar ƙananan hukumomi 16 wanda suka haɗu suka yi yankin ɗan majalisar dattijai na Kano ta Kudu. Na gabatar da kaina na kuma roƙe ku akan a zaɓe ni, a zaɓi jam'iyyarmu ta NNPP a zaɓe mai zuwa 2023 ranar 25 ga watan 2. Na yi alkawari, in Allah ya yarda, idan aka zaɓe ni a matsayin ɗan majalisa na dattijai a wannan yanki namu, zan yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tsayawa da ƙoƙari wajen kare dukiyoyi, martaba da mutuncin mutane, da kuma samar da yanayi kyakkyawa wanda wannan yanki namu zai ji cewa shi ma a ɓangaren ƙasar nan yake. Na yadda kuma kowa ya sani, ba wai ɓoyen abu ba ne, da yawa yankuna an tafi an bar mu a baya wajen cin ribar wakilci a Abuja tsawon lokaci. Ina roƙon a haɗu a zaɓe ni, a zaɓi wannan jam'iyya tamu, kuma a taya mu da addu'a. In Allah ya so ya yarda, za mu zo da sauyi saɓani da abin da ke tafiya yanzu. Ƙuri'arka tana da inganci, ƙuri'arka ita ce mutuncinka. Kada ka ce ba ruwanka. Wannan shine yake janyowa shugabanni ko wakilai suke yin abin da suke so. Dole mu haɗa ƙarfi guri guda don ceto wannan yanki namu. Na ƙara roƙon jama'a su sani cewa shi shugabanci duk inda yake abubuwa guda uku yake neman karewa: ya kare mutuncin al'umma, ya kare jininsu, ya kare dukiyoyinsu. In Allah ya soya da idan na zama wakili a wannan majalisa, zan yi duk yadda zan iya yi wajen ƙoƙarin ganin an samar da yanayi kyakkyawa. Na kundai Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, OFR PhD, mai neman zama sanata a tutar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a yankin Kano ta Kudu a Najeriya. Na gode.